Ƙarshe, buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga gwamnonin Arewa, musamman waɗanda suka tattaru suka koma APC da suka je suka yi National Diversion. Domin wannan taron da aka yi ba National Convention sunansa ba, sunansa National Diversion, domin ba zai taɓa zama National Convention ba, National Diversion ne, domin waɗanda suka taru ne suka sa 'yan Najeriya da talakawan Najeriya cikin halin rashin tsaro, a cikin talauci da ya musu kanta da katutu. Su ne suka taru suka zo suka yi taron jam'iyya, jam'iyyar ta sa mutane a bala'i, ta sa mutane suka shiga uku. Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga musamman 'yan Arewa. Lissafi ya nuna har yanzu siyasar Najeriya na hannun 'yan Arewa, domin a national diversion ɗin da aka yi, ba national convention ba, a national diversion ɗin da aka yi, duk wanda ya ƙare wa taron kallo ya gano cewa inda a ce gwamnonin Arewa da manyan 'yan siyasar Arewa ba su mara masa baya ba, ba sa wannan taron, wallahi taron babu kowa wajen. To har yanzu lokaci bai ƙure muku ba. Idan a cikin ku akwai masu sauran rabo, masu ragowar imani, to lokaci har yanzu bai ƙure muku ba na kada ku kuskura ku taimaki Tinubu ya ƙara cin zaɓe a gaba. Wannan shine buɗaɗɗiyar wasiƙar da muke aika muku da ita, domin har yanzu lissafi ya nuna in kuka ga damar kada Tinubu, wallahi ba zai ci zaɓe. Kuma lissafi ya nuna Tinubu, in ba ku sani ba, yadda waɗannan yaran da kuka ɗiba kuka basu suka dinga kwana a titi, suka dinga kwana a masallaci saboda ba ku ɗauke su a bakin komai ba, Tinubu haka yake kallon ku, ku waɗannan gwamnonin Arewan. Yana son ya amfani da ku kamar yadda ya amfani da su Malam Nasiru El Rufa'i a baya ya ci mutuncinsu. Domin in dai abin da Malam Nasiru El Rufa'i ya yi wa Tinubu 2023, abin da Ganduje ya yi wa Tinubu, abin da Badaru ya yi wa Tinubu, abin da Kwankwaso ya yi wa Tinubu, bai hana Tinubu ya yi watsi da waɗannan mutanen ba. To kuma ku sani, muna aika muku da buɗaɗɗiyar wasiƙa, ga kucan Tinubu ya wulaƙanta ku. Kuma kar wani a cikin ku ya ga cewa wai shi gwamna ne mai ci. Yo, so nawa a Najeriya nan fa Tinubu akan buƙatar sa shi da Wike suka dakatar da gwamnan Rivers, ko kun manta? Haka kuma wallahi bayan kun ci zaɓe, bayan Tinubu ya ci zaɓe 2027, akan buƙatar Tinubu, a cikin ku babu gwamnan da Tinubu ba zai iya dakatarwa ba, ya naɗa wanda ya ga dama. Ai an yi a Rivers, kun gani. Saboda haka lokaci bai ƙure muku ba. Waɗanda suke da sauran rabo a cikin ku, muna kiran ku da babban murya. 'Yan Arewa ne ku, ku ne manyan Arewa har yanzu, ku Allah ya dankawa Arewa, manyan mu ne ku. Kuma Bahaushe ya ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar, amma wani lokacin fa ana in hannun ya riɓe fa bala'i na sa kuma a yanke a yar ɗin. Amma har yanzu hannunmu ya riɓe, ba a kai gabar da za mu yanke mu yar ba. Har yanzu muna kiran ku a matsayin ku na manya, a matsayin ku na dattijan Arewa, a matsayin ku na waɗanda in kun ga dama sai yadda kuka yi da Arewa. Kar ku yadda ku danka Arewa hannun Tinubu, domin abin da aka yi wa Nasiru El Rufa'i kaɗai ya isa aya, abin da aka yi wa Ganduje kaɗai ya isa aya, abin da aka yi wa Badaru. Yau an waye gari Badaru a wajen wannan taron yana cikin mutanen da ake checking ɗinsu kafin su shiga filin. Duka wannan tactics, duka wannan yana ana so a nuna muku waye Tinubu. Amma in kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira da ku da Arewa wanda ita ce gatar ku. Amma in kun ce ba kwa ji, to ina mai tabbatar muku da cewa in kun ƙi ji, wallahi ba za ku ci gani ba, domin Tinubu ba zai fasa ba. Wannan halinsa ne, wannan shine halinsa, shine kuma abin da ya zo yi, shine abin da ya kawo shi don ya zama shugaban ƙasar Najeriya, ya fata-fata da Arewa, ya fata-fata da 'yan siyasar Arewa. Duk wanda yake da capacity a Arewa, wanda in ya motsa siyasar Arewa za ta motsa, Tinubu ya ga ya kai shi ƙasa. Domin gashi nan bayan ya zama shugaban ƙasa, ya yi amfani da damarsa ya kai Malam Nasiru El Rufai ƙasa, ya yi amfani da damarsa ya kai Kwankwaso ƙasa, ya yi amfani da damarsa ya kai Badaru ƙasa, ya yi amfani da damarsa ya kai Ganduje ƙasa. Saura ku, in kunnen ku ya ji, gangar jikin ku ta tsira. Saboda Allah Subhanahu wata'ala a cikin Alkur'ani a gurare daban-daban inda Allah ya kama sunan Annabi ƙarara, lalle da Allah ya kama sunan sai da Allah ya tabbatar da waɗannan sunaye guda biyu, kamar inda Allah Subhanahu wata'ala ya ce Muhammadur Rasulullah, sai ya ce Muhammadu ai Rasulullahi ne, ai Annabi Muhammadu ɗan aiken Allah ne. A wani gurin sai Allah ya ce ma kana Muhammadun aba ahadun min rijalikum walakin Rasulullahi. Kaga nan ma dai an ƙara tabbatar da manzanci na Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. An gane ai.
A wani gurin kuma Allah subhanahu wata'ala sai ce wa ma Muhammadun, sai Allah ce illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce nan da ya ce wa ma Muhammadun, Allah na korewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama allantaka. Allah ya ce nan wa ma ɗin nan ba ta nufin wai Annabi ba kowan kowa ba ne, a'a, abinda ake nufi ana nufin Annabi ba Allah ba ne, illa face rasulun, face dan aiken Allah ne. An gane ai. To saboda haka wanda ya kudirce wa anna ko ya tabbatar da Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma dan aiken Allah ne. Abu na gaba, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce mutum ya kudirce wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu, mutum ya kudirce kuma Annabi Isa shi ma bawan Allah ne kuma shi ma dan aiken Allah ne, ba dan Allah ba ne. An gane ko? Wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, kuma shi Annabi Isa din kalmar Allah ce wadda Allah subhanahu wata'ala ya yi aike da ita zuwa na Maryamu, wa ruhun min, kuma ruhi ne daga Allah din shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Ma'ana shi ma ba Allah ba ne, domin Allah subhanahu wata'ala cikin Alkur'ani lallai ya tabbatar da cewa Annabi Isa Allah ne, wannan kafirci ne. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala a gurare da dama Allah ya zargi kafirai da kafirci da kiran Annabi Isa a matsayin ɗan Allah ko Allah a gaba ɗaya. Saboda haka ko shakka babu Annabi Isa ɗan aiken Allah ne, bawan Allah ne, kalmar Allah ce da Allah subhanahu wata'ala ya yi aike da ita zuwa na Maryama. Allah subhanahu wata'ala ya ce wal jannata, sannan mutum ya kudirce wal jannata haqqun wan nar haqqun, mutum ya kudirce aljanna gaskiya ce kuma wuta ma gaskiya ce. Me ya kudirce aljanna gaskiya ne kuma kudirce wuta gaskiya ne? Abinda ake nufi, mutum ya dinga aikata aikin da yana kwaɗayin aljanna din. Duk wani aiki da in an aikata mutum zai sada mutum zuwa aljanna, a ga mutum yana gaggawa wajen aikata wannan aikin. Duk wani aiki da zai nesantar da mutum daga wuta, a ga mutum yana ƙoƙarin aikata wannan aikin. Duk wani aiki da zai kai mutum zuwa wuta, a ga mutum yana jin tsoron wannan aikin. To shine mutum ya tabbatar ya yadda, ba yaddar baki ba, ba yaddar ƙarya ba. An gane ko? Wa annal jannata haqqun wan nara haqqun. To idan mutum ya kudirce waɗannan abubuwa da muka lissafo a baya, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amali. Allah zai shigar da mutum aljanna akan gwargwadon abin da mutum ya aikata na aiki. An gane ko? Duk kankantar abin da mutum ya aikata na aiki, in mutum ya kudurce waɗannan abubuwa, mutum ya mutu bai shirka ba, to ana sa rai Allah subhanahu wataala zai shigar da shi aljanna akan gwargwadon abin da ya aikata na aiki. Shi yasa ma a can gurin Allah subhanahu wataala ya ce inna Allah la yaghfiru, can da Allah ya ce Allah baya gafarta wanda ya shirka, sai Allah ya ce me? Wa yaghfiru ma duna zalika. Allah yana gafarta wa abin da bai kai shirka ba. Zina ma duna zalika ne, shan giya ma duna zalika ne, caca ma duna zalika ne. An gane ko? Duk wani aiki wanda bai kai shirka ba ma duna zalika ne, amma ba dalili ba ne kuma na mutum ya zo ya aikata aikin da yake mara kyau da gangan, dan wannan ya zama izgilanci kuma. An gane ko? To dai duk wanda ya mutu yana shirka, Allah su ba a duk wanda ya mutu kai baya shirka, ya kudirce cewa babu abin bautawa da cancanta da gaskiya sai Allah, ya kudirce cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzan Allah ne, ya kudirce Annabi Isa bawan Allah ne, manzan Allah ne, kalmar Allah ce da ya aika mala'ika Jibrilu da ita zuwa babar Annabi Isa na Maryam. An gane ko? Sannan ya kudurce cewa aljanna gaskiya ne, wuta ma gaskiya ce, yake aiki don shiga aljanna din, yake gudun ayyukan sabo don saboda kar ya shiga wuta. To ko shakka babu Annabi ya ce duk wanda ya kudurce wannan, to Allah zai shigar da shi aljanna akan gwargwadon abin da ya aikata na aiki. Wannan hadithin Bukhari da Muslim. A gurguje, walahu ma fi hadithi Itban, daga su Bukhari da Muslim din a wani hadithi na daban na Itban, fa inna Allah harrama ala nari amman qala, Allah subhanahu wata'ala ya haramta wuta, ya haramta wa wuta. Me ya haramta mata? Man qala la ilaha illallah yabtaghi bi dhalika wajha Allah, wanda ya ce la ilaha illallah amma ya faɗi wannan ne, wato ya nufaci Allah da faɗin haka, ya faɗa ne dan Allah ba dan ya burge kowa ba, ba ya faɗa ba ne kurin dan ra'ayin kansa, a'a, ya faɗa ne dan Allah, ya faɗa ne aikinsa ya tabbatar kuma ya ƙudurce.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace fa inna Allah, tabbas Allah, an gane ko, harrama alan nari, ya haramta wa wuta. Me ya haramta mata? Man qala la ilaha illallah wa da la sharika lahu kenan in ka ɗauko can baya, wanda yace la ilaha illallah amma da sharaɗin yabtagi bi zalika wajh Allah, amma ya faɗi wannan ne ya nufaci Allah. An gane ko? To duk wanda yayi wannan duk garaɓasa ne, falala ne na tauhidi tsantsa, falala ne na dukkanin mutanen da suka zama ba su zuwa gidan boka, ba sa shirka, ba sa zuwa gun ɗan duba da zai iya duba musu ƙarya da gaskiya ya gaya musu ƙarya. Duk wanda ke zuwa gurin boka, boka yana rushe la ilaha illallah mai la ilaha illallah, boka na rushe tauhidinka, boka na rushe aiki. An gane ko? To wannan kenan.